Rahmanir Rahim, namijin kenan kashi na 12.
Sudan kallon Rufaida kawai yake yi cike da jin haushin abin da ya ji da kunnuwan nasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, namijin kenan kashi na 11.
Humaira ko bin Rufaida ita ma ta yi da kallo cike da tsana a zuciyarta take cewa me ake yi da wani kwana mutumin da ba shi da wani kuzari.
Jin abin da Fusam ta ce, Hajiya ta ɓalla mata harara ta ce, kya ji da iya yin ki da a ce kin fi haka da an shiga uku da ke.
Tsaki ta ja.
Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo.
Cikin sati ɗaya aka kammala komai dangane da biza, an sa ranar zuwa asibiti a can ƙasar Egypt.
A tare suka faɗi haka. Mota Hajiya ta shiga duk ta ƙosa ta ga ɗan nata ƙisar suke da wuya ta fatake tana waigen yadda Hamza ya yi mata kwatance.
Wata yamma ne Humaira ta fita ta siyo ma Yaya Sudan apple a bakin police station.
Tana cikin waige ta ga Rufai da tsaye a waje.
Shi ko Yaya Sudan sai amai yake yi, Rufaida na kallo ta yi kamar bata san yana yi ba.
Rufai da ta murtuke fuska ko kallon inda Hajiya take bata yi ba. Hajiya ta kada baki ta ce, Rufai da hala dai baki gane ni ba ne ba.
Tsaki ta ja ta ce mutum ya zama kamar wani gunki ba shi da
Kike kallo na kamar baki taba gani na ba. Rufai da ta ce, wai to ya kike so in yi miki ne, in tsuguna in goya ki ko kuwa dai in kwanta ki taka ni ki wuce kike so?
da shi da babu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuwa ji yake yi da aman da yake yi ma Allah ya kyauta.
Ki ji min tsohuwa da jaraba, dan kin haifa mini miji shikenan sai ki takura mini. Tsaki ta ja ta kauda fuskar ta gefe.
Rufaida ta faɗa Allah ya kyauta in sa hannuna a cikin wannan ƙazantar tir.
Hajiya ta kasa ce mata uffan ko da kalma ɗaya, rabawa ta yi ta shige ɗaki.
Ashe Fusam na tsaye tana jinta. Ta yi tafi ta ce anti kenan ko don mahaifiyata da ni da nake ‘yar yarki ya ci a ce mahaifina ya samu wannan karamcin, amma sai na ga akasin haka.
Irga ɗakuna ta ringa har ta shige ɗakin da aka nuna mata wanda ya tabbatar nan ne ɗan nata yake ciki. Kuka take yi mai sosa zuciya.
Fusam ta ƙara matsawa dab da mahaifinta ta ƙara da cewa ubana ba gunki ba ne ba, sai dai in ke ce gunki, sannan
Tuni wata mata wacce bata san sunanta ba ta nufi inda Hajiyar take, ta dafa ta tace, haba baiwar Allah, kukan nan da kike yi ba zai ƙara miki komai ba illa ɓacin rai.
bari ki gani da hannuna zan kwashe aman kuma in watsa miki tunda baki san inda girman miji yake ba.
Addu'a ita ce kaɗai mafita. Kowa da kika gani a nan wallahi ba da son ran shi ya zo ba, amma da yake lalura ta wuce komai shi yasa kika ga mu duka a nan.
Ai kam tuni Fusam ta watsa mata aman ta ce in baki yi sharan masallaci ba za ki yi na kasuwa ai.
Hajiya ta nisa ta ce, Na gode ƙwarai da kulawar ki gare ni. Yar uwa, wannan da kike gani ɗana ne, ni na haife shi da ciki na, amma da yake ya haɗu da mata mara mutunci rabon shi da zuwa wajena ya fi ƙarfin wata 4, amma da yake hannunka baya riɓewa ka yanke kai, shi yasa kika gani a nan.
Kin ga yadda na watsa miki sai ki je ki yi aikin wankewa, kin ga wannan ya zama miki dole ai. Rufaida ta ce what, Fusam ne kika watsa wa amai? Fusam ta ce ƙwarai kuwa na watsa miki kuma dole ki wanke ni kuma yanzu zan wanke wa mahaifina tunda ni ya zame mini dole baki ba.
Hajiya ta yi matuƙar bani tausayi. Nan fa likita ya zo yi mata cikakken bayani akan lalurarsa.
Rike daɗin ta yi ta saka shi suka fara tafiya cikin zafin nama.
Likita ya ce, Hajiya, ɗanki yana cikin wani hali wanda ina jin sai dai ku fita da shi ƙasar waje, saboda in har a asibitin nan za ku bar shi to zai da sauƙi, amma ba zai taɓa iya aikata wani abu da iyalinsa ba.
Rufaida ta ɗauko wuƙa ta yo kansu daidai da Humaira ta shigo ta ce Fusam wuƙa? Juyawa za ta yi ta ga Rufaida na dumfaro su, tuni ta ja mahaifin nata gefe.
Sannan magana ma ba zai iya ba saboda wasu jijiyoyi sun daina aiki a jikin shi.
Ai kuwa bata yi nasara ba, ta ceki bango tana wuci kamar wata kumurcin maciji.
Gashi girma ya zo masa, akalla ina jin zai kai shekara 40 ko?
Humaira ta ce amma Rufaida ke annoba ce, zaman mu tare da ke hatsari ne tunda kika fara ɗauko wuƙa baki yi nasara ba to tabbas wata rana zaki kisan kai kuma ki sani hukuma za ta bar ba hukuma ba za ta bar ki ba.
Hajiya ta ce ƙwarai, shekararsa 41 Disamba ɗin nan. To yanzu likita me abin yi? Bana so na rasa ɗana. Likita ya ce, Hajiya, eh gaskiya akwai wani likita a ƙasar Egypt wanda ya ƙware a irin fannin nan, kuma ɗan ƙasar ne, zan yi muku hanya in har buƙatar hakan ta taso.
Rufaida ta ce aikin banza harara a duhu, wa yake tsoron hukuma kuma?
Burina da fata na ya miƙe ko dan farin cikin ki Hajiya.
In kana da kuɗi wallahi ko ƙiri-ƙiri ka shiga sai an fito da kai.
Likita yana faɗi yana kallon Hajiya tsohuwa kyakkyawa amma ta shiga wani irin tashin hankali.
Ƙarya kike yi ‘yar matsiyata wacce bata yi gadon arziki ba, to ki sani wallahi duk wanda ya shiga wannan waje kika ga ya fito to wa'adin yanke mai hukunci ne yayi.
Har abin da ya kamata a ce tana can ana kulawa da ita. Hajiya ta ce, likita insha Allahu ba zai gagara ba, za a san yadda za a yi a fita da shi.
Humaira da ko motsawa ta kasa yi, ita kuwa Fusam da take ƙaramar yarinya duk ta bi ta ruɗe, juyawa suka yi suka ga kaka ƙarama ce ke magana, wato ƙanwar mahaifin Sudan.
Duk tsawon kwanakin nan Hajiya ke zaune a asibiti tana kula da Yaya Sudan, sai dai jigilan abinci da ake yi mata. Da safiya ne ya fara motsi, ina jin duk cikin asibitin nan babu
Humaira ta ce Fusam maza ku shiga ciki ki gyara masa komai. Ki kuma cire masa rigar jikin shi, ga kaka nan barin je ni in dawo.
wanda bai san Hajiya tana farin ciki ba. Tashi ta yi ta nufi inda likitan yake ta ce, likita ka zo ya fara motsawa.
Ile kuwa aka yi Humaira bata zarce ko ina ba sai wajen hukuma ta kai ƙarar Rufaida cewa za ta yi kisan kai.
Cikin gaggawa likita ya isa wajen nasa, ya tarar da har ya buɗe idanuwa amma kuma wasu hawaye ne ke kwaranya a gurbin idanuwan nasa wanda daga ganin sa ka san na ƙunar zuciya ne da damuwa.
Ba a yi wata wata ba sai ga 'yan sanda maza da mata. Cak suka ɗauke ta sai cikin motar su, ba su zarce ko ina da ita ba sai station inda a can ake duk abubuwan da ya kamata na tuhumarta.
Likita ya ce, mutumina na yi farin cikin ganin ka a wannan yanayin, sai dai yaya sai shi dai yayi zuba masa idanuwa kawai yana kallon sa dan yana jin sa kamar ba yadda ikon magana.
Bayan kanta aka saka ta inda wasu mata suka inda wata mata suke da ganin su ba alkhairi ne ya kawo su ba sai sharar da ta'addanci da suke aikatawa.
Hajiya ta ce, likita yanzu me abin yi tun da gashi Allah ya sa ya farfaɗo daga dogon baccin da ya shafi kwanaki yana yi?
Haka nan aka ci gaba da tsare ta, daga baya aka kai ta kotu.
Likita ya ce, Hajiya ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai zama labari. Amma Hajiya ya kamata a ce akwai wata a kusa da shi kamar matarsa wacce za ta ringa kula da shi, don wannan sai matarsa, don baki da ƙarfin yi masa wani abu.
Shari'a ta ɗaya aka ɗage sabon gari sannan da kuɗin beli naira dubu ɗari amma an rasa wanda zai biya kuɗin belin nata, shi yasa aka barta a cikin sel ɗin. Duk wanda ya ganta ya san cewa shi'uma ce, babu alamun nadama a tare da ita.
Hajiyar Sudan ta nisa ta ce, likita wanda ke zaune da shi ita ce matarsa, kuma tun zuwa na asibitin nan ta ƙaurace masa.
Kwanan Rufaida huɗu a sel bayan kanta biza ta tashi da su Hajiya Raihan, Fusam har da Kubura sai ƙasar Egypt inda suka sauka a wani katafaren hotel wanda tsayawa faɗin tsaruwarsa ma ɓata baki ne.
Sannan ɗaya matar tasa ya sake ta, kaga me za ta zo ta yi masa tunda babu aure a tsakaninsu? Likita ya ce, tabbas dai Hajiya ya kamata a san abin yi.
Wata guda a hotel ɗin a kuɗin Najeriya ya kai kimanin miliyan biyu da rabi daga abinci zuwa abin sha zuwa abubuwan more rayuwa.
Yaya da ke kwance yana hawaye ya kama hannun likitan yana yi masa nuni da ya kawo mai wata takarda da biro, yana so ya gaya masa wani abu. Haka aka yi, da ƙyar aka samu aka ɗago shi, da yake mutum ne majiyin ƙarfi.
Ba su yi wata wata ba suka zarce asibitin ƙasa da ke Egypt inda suka ga likita ya yi musu albishir da cewa insha Allahu za a dace.
Rubutu yayi kamar haka: Hajiya ki yi haƙuri ki yafe mini, sharrin shaiɗan ne, dan Allah ki yi mini afuwa, ki taimake ni ki yi mini rai, ina so a maida aure na da Humaira, ita kaɗai za ta iya kula da ni da halin da nake ciki.
Murna a wajen Hajiya da duk masoyin Sudan ba a magana. Dukka dai kowa yana cikin farin ciki, an fara aiki gadan-gadan, an yi nasarar gyara masa jijiyoyinsa wanda suka hana shi yin magana.
Haka likita ya amsa ya karanta wa Hajiya, ta ji daɗi amma bata san ya abin zai kasance ba, ba tare da sanin iyaye ba, tunda har ta fita idda dole sai an sake ɗaura aure.
Cikin ikon Allah magana ta dawo amma sai dai ta koma kamar ta ɗan koyo. Daga bisani aka ci gaba da aiki akan yanayin halittar jikinsa ta ɗa namiji yanda zai tashi ya
Bayan kwana 2 Hajiya ta yanke hukuncin zuwa gidan su Humaira, ta san cewa iyayen ƙwarai ne masu mutunci, ba za su
ci Kwana suke yi suna addu'a don samun dacewa akan aikin da ake yi wa Sudan ɗin.
Ɗakin Momi ta shiga suka gama gaisawa. Hajiya ta ce, Hajiya Hadiza, na san zaki yi mamakin gani na kwatsam, to akwai wata 'yar matsala ce wacce nake so ku yi haƙuri in na faɗa saboda ƙaunar da nake wa Humaira.
Humaira kuwa ita ke zaune da shi a asibiti. Kubura ko ta mance da wata uwa wai ita Rufaida. Ana ta samun nasara akan aiki, an yi har an kammala, amma an ba su sharaɗi da dama wanda za su kula da su in sun koma gida Najeriya.
Yau watan ta 3 bata gidan mijinta, ya sake ta saki ɗaya. Momi ta zaro idanuwa ta ce, haba, biri yayi kama da mutum.
Ya Sudan da ke kwance yake cewa likitan, "Dan Allah kuna da likitan mata?
Shi yasa duk in an je sai a ce gida a rufe, ita kuma in an kira ta ta ce bata nan, sun yi tafiya.
Dan ina so a binciko min madam ɗita.
Ƙwarai Humaira ta cika 'ya ta gari
Kusan shekara 5 zuwa 6 da auren mu, amma ko batan wata bata taɓa yi ba." Likitan ya kalle shi tare da cewa, "Akwai su sosai ma kuwa, ko da dashen ɗa kake so a yi mata, duk aikinmu ne mu nan."
da ta iya ɓoye sirrinta da na gidanta ba tare da ta bari kowa ya sani ba. Hajiya Sudan ta ce shine na zo don Allah a yi haƙuri a ƙara ɗaura musu aure tun da gashi can a asibiti babu lafiya, gashi wacce ya ɗauka macen ta arziki ta watsa masa ƙasa a ido.
Ya Sudan ya ce, "To please, ga ta nan a shiga da ita a yi mata bincike sosai don mu san inda matsalar take." An shiga da Humaira an yi mata gwaje-gwaje wanda ya nuna cewa za ta iya haihuwa, lokaci ne kawai bai yi ba, kuma nan ba da daɗewa ba za ta iya samun ciki da taimakon Allah da taimakon wasu magunguna da aka bata, sannan bayan sati 3 za su dawo a ƙara yi mata check up.
Mami ta ce to ai wannan magana ce mai sauƙi, tashi mu je falo, Alhaji yana ciki. An yi komai an warware an kuma mai da aure. Humaira ko bata san wainar da ake toyawa ba, illa iyaka damuwa da take yi akan mijin nata, amma ta kasa nuna wa kowa halin da take ciki.
Shi yasa Humaira take tunanin sai dai sa Hajiya su tafi saboda Busam za ta koma makaranta.
Hajiya ta yi murna ƙwarai, ta yi godiya, waya ta ɗauka ta kira Humaira, bugu ɗaya ta ɗauka.
Sannan likita ya ƙara da cewa da akwai wasu shawarwari da zan baki, in dai kika yi duk abubuwan da na ce, to tabbas za a dace.
A tunaninta za a ce mata Sudan ɗinta ya rasu ne dan jiki ba ƙwari ta ɗauki wayar. Humaira ta ce hello Hajiya, lafiya kuwa? Hajiya ta ce lafiya.
Humaira ta yi farin ciki sosai da shawarwarin da likita ya bata.
Lafiya ce ta kawo hakan Humaira, so nake in baki mominki tana so ta yi miki magana ne.
Lokaci guda ta ji wani sanyi a cikin ranta. Ashe wata rana zan riƙe ɗana na kaina, Allah shine abin godiya.
Humaira ta ce to Hajiya, miƙa mata wayar. Gaisawa suka fara yi, momi ta ce Humaira, ina so ki yi maza ki shirya ki je asibiti ki ci gaba da kula da mijinki.
Sun shafa sati 3 aka sallami yayi Sudan, ya ji sauƙi sosai saboda da zaran Humaira ta matsa kusa da shi sai ya ji yanayin sha'awarsa ta tashi.
Dan shine aljannar ki. Dan shine aljannar ki take ƙarƙashin ƙafarsa, kuma haƙƙin ki ne ki kula da shi, ki bashi duk wata kulawa.
Wani irin son Humaira yake ji a cikin ransa, lokaci guda ya ji kamar ta shiga daga ciki, amma kwata-kwata ba zai iya kasancewa tare da ita ba har sai ya tantance lafiyarsa da nata.
Humaira ta ce amma momi, bata ƙara sabon momi ta dakatar da ita da cewa Humaira kar ki ce komai, an maida aurenki da Sudan, kuma Hajiya ta gaya min komai, sannan ina so ki riƙe addu'o'in nan dan su ne makamin mumini.
Allah ya sa ban shafa wa 'yar mutane cuta mai karya garkuwar jiki ba.
Humaira ta rasa abin da za ta ce sai cewa ta yi to momi, duk abin da kika ce shi zan yi, albarkan ku kawai nake nema ai.
Duk a cikin zuciyarsa yake wannan zancen, ya shiga tunani mai zurfi dan abubuwan da dama yana tuna su a ran shi.
Momi ta buɗe baki ta ce Allah ya yi miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya.
Tabbas bayan ɗayan biyu, ko Rufaida ta kwaso ƙanjamau ta shafa mini ko kuma ya tsaya a kanta saboda bani da haƙƙinta.
Amin Humaira ta ce. Ba zan iya misalta yanayin farin cikin da Humaira take ciki ba a halin yanzu, abin sai wanda ya gani.
Falo suka dawo suka zauna, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa, sannan kaka ƙarama ta ƙara da cewa tabbas idan muka koma kai gaggawar sakin Rufaida don wannan ba mace bace ba, don wata rana sai ta yi ajalin mu gaba ɗayan mu.
Murmushi kawai take yi. Fusam ce ta shigo tana bitar karatunta na hadda da Malam Jafar yake koya mata duk dare. Fusam mominta take kallo ta ce momi, farin cikin me kike yi haka tun da na shigo kike dariya, da alamun waya kike yi, me yake faruwa haka na musamman?
Ya Sudan ya gyara zama tare da cewa da zan gaya muku dalilin faruwar ciwo na, na tabbata sai kun ji tausayi na.
Dole in yi farin ciki Fusam, bani da wanda zan gaya wa farin cikin da nake ciki sai ke.
Amma me na barwa zuciyata, bani da burin ƙara sakin matana, amma kullum ina masa addu'a Allah ya sa ta gane.
Guri Fusam ta nema ta zauna ta ajiye Alƙur'anin da take riƙe da shi ta ce momi, ina sauraron ki, gaba ɗaya kunnuwana suna kanki. Humaira ta ce Fusam, a yau ne za mu koma gidan abbanki, ya maida ni a matsayin matarsa.
Amin suka faɗa a tare. An yi shirin komawa Najeriya amma banda Humaira da Sudan. Har tashar jirgi da ke Cairo suka rako su suka yi musu fatan alkhairi.
Zaro idanuwa Fusam ta yi tare da cewa what momi, me kike cewa? Humaira ta ce mamaki kike yi ko Fusam?
Kubura kuwa tana hannun Hajiya dan da ita suka koma.
To ki bar mamaki, kin tuna abin da na gaya miki cewa daɗin har yanzu yana son mu?
Yarinya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, babu inda ta bar antinta Raihan wajen kyau duk da tana karama.
To gashi nan hakan take yanzu ma da Hajiya muka gama waya da momi, wa in yi maza in je asibiti daɗin ki yana buƙatar kulawa.
Bai hana kyawun Kubura fitowa ba. Bayan tafiyar su ne suka nufi hotel inda suka sauka, a nan aka fara love.
Fusam ta kwaɓe fuska ta ce Allah ya sa hakan ne. Allah ya sa ya fara son namu ne, kar mu koma sai kuma mun koma ɗin ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Gini yayi Sudan yake yi, ba shi da wani aiki sai kasancewa tare da ni, kamar za su cinye juna, hatta wanka tare suke yi, abinci ma haka.
Shiri suka fara yi, kwatsam sai ga su Atika, Rehan da su Aida, kallon ta suke yi da mamaki.
Yaya Sudan ne ya shafa jikin Humaira yana wani ƙala lallamshe ido tare da cewa Humaira ta ce yaya ka san cewa baka da lafiya, please ka yi haƙuri.
Rehan da ta kasa haƙuri ta ce ina zuwa Humaira, ko dai gida zaki koma ne? Humaira da ke tsugunne ta tashi ta ce Rehan kenan. Wajen mijina dan uwanki zani saboda ba shi da wacce za ta kula da shi sai ni.
Humaira cewa yi tare da cewa haba haba sweetie na, ki bari in gwada yanayin soyayyar da nake yi miki mana, kin san dai na yi missing ɗinki ko?
Sannan ɗaki na zan koma yau ɗin nan. Rehan ta kasa ko da motsi ta ce kina nufin gidan yayi Sudan zaki koma? Humaira ta dafa ta ce ƙwarai kuwa, yau aka maida igiyar auren mu kuma umarni ne daga wajen Hajiya.
Humaira ta dafa ƙirji tare da cewa to me kake nufi kenan? Ya ce amma kafin nan ina so mu je gwajin jini. Ta dafe ƙirji tare da cewa gwajin jini kuma?
Rehan ta tsaya ta yi kasako ta ce tabbas Allah ya yi gaskiya da ya ce tsakanin mata da miji sai Allah, babu mai shiga tsakani, ko ka shiga ƙarshe ka fito da buhun haushi.
Ya ce ƙwarai kuwa, ina so in tabbatar da zargin da ke cikin zuciyata. Ya yi zargi kuma a kaina? Ya yi saurin cewa a'a Humaira, zan gaya miki.
Atika ta ce tabbas Humaira kin cika mace wacce ke manta komai ta maida komai ba komai ba.
Zan gaya miki komai bayan sakamako ya fito. Ina so ne ya kasance positive ko negative.
Tabbas ke kika dace da ki kula da yaya.
So nake in tabbatar da lafiyata.
Humaira dariya ta ci gaba da haɗa kayanta tsaf.
Amma fata na Allah ya kare mini matata, ko da wani abu zai faru to na fi so ya faru a kaina.
Ba su zarce ko ina ba sai a bakin gate ɗin gidanta wanda ke Queen Elizabeth Street da ke cikin GRA.
Hawaye ne ke zubowa idanuwan yayi Sudan.
Bugu ɗaya ta mai gadi ya buɗe.
Sun isa cikin asibitin, an tabbatar da cewa duk suna cikin ƙoshin lafiya, sai dai test guda ɗaya da aka ce su jira nan da minti 20.
Yana dariya ya ce Hajiya sannu da zuwa, Hajiya in baki a cikin gidan nan sai in ji kamar ni ma in gudu.
Zuciyar yayi Sudan bugawa take yi yana maganar zuci har sai da ta fito fili.
Ai Alhaji yana asibiti ba shi da lafiya. Yi mana shiru cewar Fusam ta ce waye tambaye ka?
Allah
Umaira bata yi niyyar tanka ta ba, amma ina ta kasa shanyewa.
Na yi nadamar aurenka. Da na san hukuncin da zaka ɗauka a kaina kenan, wallahi da ban yi gaggawar shiga rayuwarka ba.
Umaira ta juyo amma a 80 ta ce, Allah wadaran naka ya lalace.
Likitan ne ya fito ya ce su shiga daga ciki, ai Humaira ta riga ya Sudan shiga.
An yi asaran haihuwa, ba a damu da ke ba amma kin damu da mu.
Dakta, ka gaya mini gaskiyar me yake faruwa a cikin result ɗinmu.
Ina ruwanki? Ina ce da bazar mijinki kike rawa.
Likita ya kalle ta ya ce, madan, ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abin damuwa ba ne ba.
To ki sani yana can kwancen rai kwakwai mutu kwakwai. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, sannan gida kuma na dawo gidan mijina ne, ko kina da magana ne in ƙara baki amsa.
Sudan da ke zaune ya ce, likita, ka gaya mana, fatan mu dai shine mu ci alkhairi ko akasin hakan, duk za mu kasance cikin samun kwanciyar hankali.
Rufaida ta yi tsaye tana nazarin abin da za ta faɗi, daga bisani ta ce, ina ce an sake ki, uban me kika zo yi kuma?
Likitan dariya ya ce congratulations, ya miƙa wa Sudan hannu tare da cewa an yi gwaje-gwaje amma ɗayan ku bashi da wata cuta mai karya garkuwar jiki.
Umaira ta ce, ubanki na dawo yi, kin ji ko? Rufaida, ko in ce uwarki na dawo yi, ina ce zaman miji kike yi, to ki sani ni ma zaman sa nake yi, yadda kike mata haka ni ma nake matarsa a yanzu.
Fatana shine ku kiyaye yadda kuke mu'amala da mutane. Cutar na da matuƙar haɗari wanda a yanzu kwandam ko wani abu ba shi da wani kariya daga ɗaukan cutar.
Tsaki Umaira ta ja ta buɗe ɗakin ta ta bar Rufaida a tsaye riƙe da Kubura a hannu. Abin duniya ya ishe ta, gashi komai na Sudan abokinsa Hamza ya tsaye da su na kuɗi.
Duk wani wanda ya ga Humaira sai ta bashi dariya, saboda ni dai na rasa shin dariya take yi ne ko kuka.
Tunda ya gane manufar Rufaida shi yasa take talauci, amma komai na abinci na more rayuwa tana ganin sa akai-akai.
Ya yi rasa na ya dafa ta ya ɗago kuma tare da cewa matata, kar ki yi zargi na akan abin da ban aikata ba, ni mijinki ne, ban taɓa ko da taɓa hannun wata mace ba.
A ranar Humaira ta yi aiki matuƙa, amma a tunaninta ina za ta kai Fusam ita da take shirin hijira zuwa asibitin jinya.
Bare mu tsaya mu yi musayar baki har ta kai ga na kwanta da ita, amma annoba a cikin gidanmu take.
Wata shawara ce ta zo mata na cewa ta maida ta gidan Hajiya don zamanta da Rufaida hatsari ne. A ranar ta kira direba da ya zo ya ɗauki Fusam, inda ta yi wa Fusam nasihan cewa ta zauna ƙalau da Hajiya ta mutunta su saboda mahaifiyar dadinta ne.
Likita, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi ƙwarai, ka cika ɗan ƙasa mai kishin 'yan ƙasarsu. Allah ya albarkaci rayuwarka,
Ita kuwa ta tattara kayan buƙatar ta ta wuce zuwa asibiti don kula da mijinta.
ya sa in ƙasa ta kira ka to ka amsa kira don ka zo ka taimaki 'yan ƙasarka.
Cikin asibitin ta shiga amma bata san inda za ta dosa ba, tafiya take yi tana waige-waige.
Tashi suka yi sai hotel ɗin ba nan fa yayi Sudan ya feɗe wa Humaira biri har wutsiyarsa.
Wata dabara ce ta zo mata, ta kira direban Hajiya har ya kai bakin gate ya dawo.
Ba ƙaramin razana ta yi ba, ta ce tabbas mace masifa ce, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce mafi yawan mata 'yan wuta ne.
Humaira ta ce, dan Allah ban san inda zan dosa ba, please ko za ka yi min jagora. Direba ya ce ƙwarai kuwa.
Allah kaɗai ya san dalilinsa na faɗin hakan.
Gaba ya shige tana biye da shi a baya har cikin ward ɗin suka shiga.
Humaira ko ai mutuwar zaune ta yi. Ashe abin na rufe da yayi nisa har haka?
Ido ta haɗa da yayi Sudan lokaci guda ta ji wani irin son shi ya doki zuciyarta.
Allah ka kare duk matan duniya, ka tsare su daga hallaka, amin.
Direban juyawa ya yi koma dan ya samu kira daga Hajiya cewa ya yi maza ya zo ya amsa abinci ya kawo asibitin.
A daren suka raya suna wacce ba su taɓa raya ta ba, irin kewar junan da suka yi abin ba a magana, kwanan su 3 suka ɗaga zuwa gida Najeriya.
Bakin gado Humaira ta zauna, bacci kawai yayi Sudan yake yi, bai ma san me ake ciki ba. Bayan isha'i ne misalin ƙarfe 7:30 yayi Sudan ya motsa. Buɗe idon da zai yi tozali da Humaira, ita ma kallonsa take yi, murmushi kawai yake yi amma babu baki. Alama ya yi mata da cewa ta matso kusa da shi, haka ta matsa kusa da shi ta ce, ya jikin naka? Ya yi mata alamar da sauƙi. Humaira ta ƙara da cewa, yaya me yasa baka magana? Kallonta yake yi sai kuma wasu hawaye suka gangaro masa. Lokaci guda Humaira hankalinta ya tashi. Ta ce, yaya ka daina kuka, cuta ba mutuwa bace ba, sannan duk abin da yi zafi maganin shi Allah. Muna fata da mu ma fatan mu da burin mu shine Allah ya baka lafiya mu rayu tare da juna. Kowa da ka gani a cikin asibitin nan ba wai ba fatan shi ba ne ya gan shi a cikin asibitin nan. Allah ya baka lafiya ya sa ka fara ne. Kada kai yayi alamun amin. Bayan wata 10 yayi Sudan ya warware, amma sai dai matsala guda da ya samu ta ƙarfinsa na ɗa namiji, har an sallame su sun koma gida, amma duk a cikin kulawan Humaira, don Rufaida bata ma san yana ciwo ba, don tunda suka dawo bata haɗa ido da shi ba bare ta yi masa addu'an samun sauƙi. Sai masifan kishi da yake ɗiban Rufaida, duk a tunaninta wata tselen uwa yayi Sudan ɗin yake ma Humaira, bata san Sudan ya zama hoto mara magana ba. Nan ta dasa rigima da fitina sai an raba kwana. Ƙanwar mahaifin yayi Sudan ta zo tun daga Lebanon kuma cikin gidan ta sauka, nan ta tsaya kai da fata ta ce, Rufaida baki isa ba, kin yi kaɗan, sai an nema masa lafiya sannan za a yi wani zancen kwana. Sudan yana zaune sai raba idanuwa yake yi, abin gwanin ban tausayi ma. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.